Turƙashi. Wannan baƙon al'amari da yake ta faruwa tsakanin 'yan wasan ƙasar Hausa na Kannywood tabbas fa abu ne abin al'ajabi, domin tabbas fa al'umma da dama kamar kan Adam A. Zango da kuma Amdaz sun fito suna ta wato dai tona asirin 'yan Kannywood da dama. Masu saurare su gyara zama tsaf domin jin kalar wannan abu da muke tafe da shi a halin yanzu, domin jin abubuwan da ke faruwa, domin fa ganin kalar abubuwan da wato dai shahararriyar fitaccen jaruman nan mai suna dai Rahama Sadau take aikatawa. Tabbas wannan abu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin tabbas fa bai fa kyauta a ce musulma kuma sannan bahaushiya a ce tana aikata irin wannan abubuwa da wato dai Rahama Sadau take aikatawa ba. Amma saurare, kafin mu kawo muku labaran Rahama Sadau tukunna, ba mu dan taɓa labaran Adam A. Zango shi da shahararriyar masoyiyarsa ta wato dai Kano ɗin mai suna Nafisa Abdullahi, wanda ba tabbas fa al'umma da dama suna bayyana cewa tabbas fa Adam A. Zango da shi da Nafisa Abdullahi tsohuwar soyayya ce, amma kuma suna cewa tabbas fa ba haka bane ba. Masu saurare, ku a ganin ku cewa soyayya suke kuma ba soyayya bace ba? Za mu so mu ji wannan sashen namu na comment a halin yanzu. Amma ba mu dawo zuwa labaran Rahama Sadau. Masu saurare, amma fa kafin nan, idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon zuwa gidan shi da farko mai albarka, za mu so ka subscribe yana alamar sanarwa kuma fa kamar haka. Tun madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. Shahararriyar fitacciyar jaruman na mai suna Rahama Sadau, wadda ta yi wa matan Kannywood Zara da kuma Fintinkau, yayin da halin yanzu ta zama zazzakwaran gwajin tafi a harkar ta Kannywood tsakanin 'yan matan da suke jera da ita, musamman ma kalar su Aisha Humaira da Nafisa Abdullahi, yayin da kuwa san cewa su ma wa'annan fa manyan mata ne da kuma Fati Washa. Amma tabbas fa Rahama Sadau da alama fa ta fi su kilewa, domin tabbas fa ita ce nan ita kaɗai ce na a tarihin duniya na wato dai fim ɗin Hausa na Kannywood ba ta je Indiya ta fim kuma sannan da babban jarumi, ba wai fa ƙaramin jarumi ba. Tabbas wannan abin al'ajabi ne da kowa ya a ce fa sara mata a matan Kannywood ɗin. Nafisa Abdullahi da ita da Adam A. Zango an samu saɓani sakamakon abin da Adam A. Zango ya fito ya ce tabbas fa abu ɗaya zai faɗa wa Nafisa Abdullahi. Tabbas fa ita kanta san cewa fa duka wato dai fa rayuwar ta zai ta tarwatse, amma fa Nafisa Abdullahi ta fito ta ce tabbas fa in ya isa ya faɗa, in dai fa shi tabbas fa sun shafi jini, to fa ya fito ya faɗa abin. Amma sai fa Adam A. Zango da alama fa bai faɗa ba. Masu saurare, amma fa da ya faɗa, masu insha Allah za mu kawo muku abin da ya faɗa sakamakon wannan wato dai fa da Nafisa Abdullahi ta yi masu. Masu saurare, sai mu kwashe na gaba cikin labarin na wannan lokaci. Mutu lafiya.